Minal Walamin, littafi na 26. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi kiyama. Littafin Minal Walamin, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda bai zarce ko ina ba sai police station. Me ya kawo mu? Harshenta ne ya sarke cikin yin murɗa ganin Al'amin na jefanta da wani matsiyacin kallo. Ya naga kin tsorata da ganina? A duburburce murya na ta ce, a'a, kawai dai ina mamakin ganin ka ne. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Laila Mahafuz, 99 days for the thief, one day for the owner. Yau dubun ku ta cika ko? Wallahi bana da nufin sharri a kanka. Minal, haka zaki mun? Kin yi kuskuren yarda da ni. A naki rashin hankalin zan zaɓi bare ne akan ɗan uwana. Za ta sake magana ya daka mata tsawa da yasa ta kusa sakin fitsari a wando. Na san wace ce ke Laila. Tun lokacin da kuka saka aka kama ni. Bayan na gudu na fara bincike, na san duk wani plan naku, don wanda kuka aikata da wanda ma kuke shirin aikata duka na sani. Ya fito daga mota ya zagaya saitin da take, ya buɗe ƙofa ya jawo ta waje ya jefa ta a ƙasa. Kafin ta yi wani motsi ya ƙwallo da ita. Bindiga ya karɓa hannun ɗan sanda da ke gurin ya saita ƙafarta ya harba. Ƙara ta saki na azaba, kaɗan daga cikin hukuncin da zaki fuskanta. Motar 'yan sanda ta yi fakin, suna sanye da Mahafuz. An saka mishi handcuff, fuskar shi jina-jina daga gani ya ci duka, tare da wasu 'yan ta'adda su biyar aka aje su a ciki, aka jefa su a sel. Laila cikin jini aka ɗauke ta aka jefa ta wani ɗaki mai masifar duhu da wari, tana ta kuka da ihu. Gobe za a shiga kotu da su domin an gama shirya komai. Minal ta kalli Al'amin ta ce, ni wallahi ko kaɗan Laila bata bani tausayi ba, bata da ita ba abun tausayi ba ce. Kaɗan aka mata akan irin azabar da ta tanadar ma kaɗan aka yi mata kan irin azabar da aka tanadar mata a gidan yari. Za ta ƙaraci rayuwarta tana da na sani, hakan shine daidai da ita. Gidansu Ummi suka nufa, mahaifiyar Farda na nan da ƙannenta. Al'amin ke sanar da su an kama wanda ya kashe ta da wanda ke da sa hannu a kashe ta. Labarin ya musu daɗi, haka ya fama musu zafin mutuwarta. Kuka mahaifiyarta ta fashe da shi, ta tashi ta shiga ɗaki. Minal ma hawaye ne ya wanke fuskarta. Al'amin jikinsa ya yi sanyi, ya yi jarumtan hana kanshi zubar da ƙwalla domin bai kalli amfanin yin kuka ba a wannan lokaci. Har Haidar ya yi ta rigima wanda ke nuna Farda yake son gani ba wani ba, don bai iya magana ba, don ko shakka babu zai tambaye ta. Sau da yawa idan ya ga mace mai kamar girmanta zai je ya yi taɓa ta, ya dinga taɓa ta, idan ta juyo ya ga ba ita bace sai ya saka kuka. Jin zuwan Al'amin, mami ta ɗauko shi ta kawo shi ko zai rage kewa. Yana ganin shi ya fara miƙa hannuwa ya ɗauke shi ya sumbace shi. Tausayin yaron ya ƙara kama shi, ya tuna irin shakuwar da ke tsakaninsu da ita. Dole yaron yana kewarta don ba shi da bakin magana ne. Minal ta miƙa hannuwa da zauna da Zuma za ta ɗauke shi, ya ƙi, ya sake lafewa a jikin Al'amin. Ba su koma gida ba sai dare bayan sun ci abincin dare. A can suka bar Haidar. Faɗawa ya kan kujera ya ce, wash, na gaji, kamar wanda ya wani aiki. Na ji ni dai na gaji gaskiya, zo ki min tausa. Kai dai ka ce wayon son tausa kake so, ba wai ka gaji ba. Yayi dariya yana miƙe kafansa. Ta shiga yi mishi tausa cikin wani salo yana lumshe idanuwa, sai da ta ga alaman ya fara bacci ta daina, ta ce, tashi mu je ka kwanta ko? Ya kama hannuwanta suka nufi ɗaki suka yi shirin yin bacci. Da ƙirjin shi ta yi filo ya sumbace ta a goshi, bacci ya ɗauke su. Washe gari aka shiga kotu, ta yanke wa wanda ya yi kisa akan a kashe shi ta hanyar rataya. Wanda suka yi kidnapping ɗin shi zaman gidan yari na shekara 10. Mahfuz da Laila life in prison, ɗaurin rai da rai, kuma a dinga ba su aikin wahala domin azabtar da su. Ƙafarta ba wani treating ɗin shi da aka yi, bullet kawai dai aka cire mata, aka sa bandage aka ɗaure. An zo za a tafi da ita, mahaifiyarta ta riƙe hannuwanta ta ce, ki yafe mana Laila, laifinmu ne na rashin tsayawa mu baki tarbiyya da saka ido akan lamuran ki, ki yafe mana, mahaifinta ya faɗa. Juyowa ta yi tana hawaye aka wuce da ita. Ɗakin da aka kai ta su biyar ne a ɗakin mata.
Banda wani shan sigari babu abun da ke tashi warin sigari. Mata biyu na ta zuƙan sigari a lokacin. Daga ganin su sun san duniya, sun ji daɗin duniya, sun san menene duniya, sun san menene makircin duniya. Don duk yabon duk tabon yanka ne a jikinsu ta ko'ina, sun fi kama da area girls, irin matan 'yan daba ɗin nan. Kan katifar da ta gani gefe ta zauna, wani wawan wari ne ta ji da sai da mata daga kanta ta kalli wurin, ta kalli warin da yake yi. Bata ankara ba ta ji wani mari tas. Wata gabjejiyar mata ce tsaya kanta ta mata mari, ta ce, "Uban waye baki izinin zama kan katifata?" Matar kwarjini ta yi mata, ta ji tsoronta ya shige ta. "Ki haƙuri, ban sani ba, riƙe haƙurinki." Ta koma gefe ta rakuɓe, ƙafarta na zugin azaba. Kowa ta kalla fuskarsa babu rahama. Ga kishi tana ji balle ta tambaye su, ga kishin ruwa tana ji ballantana ta tambaye su. Al'amin da Minal ransu yayi musu wasai, domin yanzu farin ciki ne sosai a zuciyarsu. Finally Laila ta faɗa hannun hukuma, har ma in ce yanzu tana nan a prison domin girban abun da ta shuka a rayuwarta. Fitowarta wanka kenan wanda haddama na tsarki ta yi, tana tsakiyar yin dressing, tana bakin dressing mirror tana tsane gashin kanta da tawul. Ta baya ta ji an zarce tawul ɗin. Ana zare tawul ɗin ta baya. "Kawo na taya ki." Bata ce komai ba sai murmushi. Ya shiga tsane mata gashinta, ya jona dryer da ya gani a gefe, ya busar mata da gashinta, ya ɗauko mai ya shafa mata, ya saka ribbon ya yi packing ɗin gashin nata. Gashi kan gashi nan, masha Allah tabarakallah. Cream ya ɗauko yana ƙoƙarin shafa mata, ta yi saurin hanawa, ta ce, "Na wutar da kai, zan shafa da kaina." "Little sister, yanzu kunya ta kike ji? Kin manta lokacin da nake miki wanka na shirya ki? To har yanzu you are my baby." Bai jira amsar ta ba, ya karɓa ya fara shafa mata. Daga nan salo ya canza, ya shiga romancing ɗinta. Ganin yana ƙoƙarin wuce gona da iri, ranar raping ya dawo mata sabo a kai. Da sauri ta hankaɗa shi, "Ka yi haƙuri, kada ka keta mun haddi." Shine abun da take faɗa tana hawaye a lokacin. Cike da tausayin ta ya rungumo ta cikin shi, ta fisge tana ja da baya a tsorace. "Ba abun da zan miki, ina son comforting ɗinki." Kanta ta shiga girgizawa tana hawaye. Jiki a sanye ya koma gefe yana jin sautin kukanta har a cikin ranshi. Ya saka hannu ya toshe kunne, still dai bai daina ji ba. Tashi ya fita daga ɗakin, zuciyarsa na suya. Laila a sanyin siminti ta kwanta. Sanyi na ratsa ta ta ko'ina. Sanyi ya shiga ƙashinta, ga cizon sauro da ƙudan cizo da irin 'yan matan Kaduna ne ko 'yan matan Abuja ne ake kiransu, ko 'yan matan Maiduguri ne ma ni ban sani ba. Sai faman soshe-soshe suke tana hawaye. Bacci ya gagari idanuwanta, gashin tana kallon su. Kai ba ma 'yan matan Kaduna ba, har da iyayensu wato kyankyaso. Ga uban minshari da ke tashi a ɗakin kamar irin kukan rago, zaka ji go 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 go, haka zaka dinga ji ana yi. Ta toshe kunne da take a banza, har tsakiyar kanta take jin minsharin bacci ɗin nan yana damunta, ba yadda kuma ta iya. Bayan ya dawo sallar magariba a masallaci sosai, ya mafar da addu'a tare da addu'ar Allah ya mantar da Minal komai, ya sa ta bashi haɗin kai. Ya leƙa ɗakinta, ta matsa gefe ɗaya tana bacci, fuskarta ta yi jajir saboda kuka, tausayinta ya ji na ratsa shi, ƙarasawa ya yi ciki, ya gyara mata kwanciya, ya kwanta gefenta tare da rungumo ta jikin shi. A haka bacci ya ɗauke shi. A ran ƙarfe 10 PM ita ta fara farkawa, idanuwanta ta sauka akan fuskar shi. Son shi da ƙaunar shi ta jina ratsa ta, maimakon ma ta tashi sai ta ƙara rungumo shi tana shakar da daɗin turaren shi. A hankali ya fara alaman tashi, bata sake shi ba. Idanuwan shi ne buɗe cikin nata, bata kawar da kanta ba. Ƙaunar junan su ke fisgar su tana ƙara jefa su a wani yanayi. A hankali ta furta, "I am sorry da abun da ya faru ɗazu." "Ba komai, my darling. Ban ga laifinka ba." Kiss ya ji ta manna mishi a goshi, shi ma ya manna mata, ya ce, "Tashi mu yi sallah." Shi ya fara sauka kan gado, ya ɗauko ta ya kai ta toilet, tana dariya. A tare suka yi alwala suka fito. Shi ya ja su sallah, bayan sun idar suka yi addu'a suka yi shirin yin bacci. A daren Minal ta murza wurin Al'amin.
Domin a wannan dare ba ƙaramin murzuwa ta yi a wurin shi ba, ta murzu iya murzuwa, ya ɓarza ta bakin gwargwado. Ta ba shi haɗin kai ita ma, amma kuma ta wahala fa domin ta karɓi mugun azaba. Dan bai yi mata da sauƙi ba ko kaɗan. Sun nuna ma juna soyayya a wannan dare, ƙauna, farin ciki, komai sun samu. Da asuba a tare suka yi wanka, suka yi sallah, suka koma bacci. Sabuwar soyayya take ƙara shigarta, zuciyarta har zafi zafi take mata saboda tsananin ƙauna. Ita ma Minal hakan ne, dan tana jin ba ta taɓa son wata halitta ba kamar shi. Ba su suka farka ba sai 11 saura na safe. Al'amin ya fara shiga toilet, ya yi brush, ya tare ruwa a bathtub. "My darling," ya kwala kiranta. Tana shigowa ya jawo ta ciki tare da harbi da tawul ɗin na jikinta. A tare suka yi wanka bayan sun gama jagwalgwala junansu da wasanninsu. A babban tawul ɗaya suka rufo jikinsu, babu yadda ba ta yi da shi ba. Ya bar ta ta ɗaura nata daban a yaƙi. Shirin ma tare suka yi. Shi ya mata cream, ya shafa mata cream, ita ma ta shafa mishi mai. Suka yi suka shiga, suka yi shigan English wears. Wando da riga ta saka da suka kama ta suka fito da shape ɗinta sosai. Sun yi matuƙar yi mata kyau, yana ta kallon ta yana yaba kyanta da ta yi. A tare suka haɗa breakfast suka ci. Bayan sun gama suka dasa sabuwar soyayya wanda ba zan iya ce muku ga yanayin yadda ake gudanar da ita ba. Minal ta kafe sai ya goya ta, ya duka kawai ta hau baya, domin sai ka mini bambu sai ka goya ni. Yau ya yi ta zagaye falo da ita a yau ɗin na hakan yana tuna musu yarinta da suka yi a baya, wanda lokacin da mu muna manya ne su suna yara, yanzu kuma sun zo sun girme mu. Yawwa, a wannan lokacin abubuwa da dama suka faru. To wannan ni na biye musu fa za a samu matsala. So da yanzu dai duka duka abin da zai kasance shine za mu tafi har sai bayan shekaru 1 za mu dawo. To yanzu bayan shekara 1 kenan. Bayan sati 1 fa, ba shekara 1 ba nake son ce muku, na ga har kun fara hararata. Ai anti na tsaye a kaina da bulala ba inda zani. To bayan sati 1 abubuwa da dama sun faru, hayaniya da ihu ke tashi daga wani ɗaki a gefen maza. Securities ne suka zo ganin me ke faruwa, ƙattin maza ne masu ji da ƙarfi, su biyu ne ke jibgar Mahfuz kamar sun samu jaki. Security ne suka shiga tsakaninsu suna tambayar su me ya faru. Wani a ɗakin ne ke faɗin ɗibar ruwa suka aike shi yake zuwa. Securities kansu tsoron shaiɗancinsa suke. Victor da Ola ba ƙaramin criminals ba ne a gidan yari, ba su natsu ba, kowa tsoron su yake ji. Mahfuz suka yi mamari guda biyu, suka ce kuma ma daga yau ya riƙa bin duk wani abun da suka ce. Ya amsa da to. Dukan da suka yi mishi yana masifar tsoron su yake ji, ya rame ya yi baƙi kamar ma wanda ya shekara a gidan yarin ba sati ɗaya ba. Yana cike da tsantsar nadama, ina ma dai da bai saka wa kanshi hassada da kwaɗayi ba, da yanzu yana can aikin rufin asirinsa yake yi hankalinsa kwance ba tare da musgunawa ba, ga kuma jin daɗin rayuwa. Laila ta ɓangaren ta ita ma matan ɗakin suna azabtar da ita bakin gwargwado, ita ke musu wanki, idan ta karɓi abinci su ke ƙwacewa su bata ɗan kaɗan. Duk ta rame ta yi baƙi, ƙafarta kullum ƙara ruɓewa take, an ce yankewa ma za a yi, bata da aiki sai kuka da nadamar abubuwa da ta aikata domin ta ci ubanta bakin gwargwado. Bikin Afara ya taho, washe gari za a fara da kamu. Tun da safe Minal ta yi shirin zuwa, atamfa ta saka ta yafa gyale. Kallon da Al'amin ke jifanta da shi ne ya sa ta tsarguwa ta bi jikinta da kallo. A haka zaki fita da gyale? My dear, babban gyale ne fa, ka kalla ka gani ya fa, ki saka hijabi. Ya faɗa mata. Ba alamar wasa tare da shi ko kaɗan. Dole ta koma ta saka hijab da ya saukar mata zuwa gwiwa. Ya kalle ta ya ce, ko kefa? Murmushi ta yi a ranta ta ce, ya Lamin sarkin kishi, ko a da kishi na yake kenan da ya riƙa abubuwa akan Khalil ko? Shi ya kai ta har gidansu Afara, ya ce idan ta gama ta kira shi ya zo ya ɗauke ta. Gida ya fara cika baƙi wanda suke daga nesa suka zo. Ta gaishe da mutane da ke tsakiyar gida da falo. Ta wuce ɗakin Afara, har na yi fushi na ɗauka ma ba za ki zo ba. Zan zo mana. Na tsaya aikace-aikacen gida ne. To, zo ki ga kayan da zan saka gobe. Sun yi? Ta matsa tana nuna mata, suka shiga shirye-shiryen yadda gobe za ta kasance. Sai da aka yi isha'i ta kira shi ya zo ya ɗauke ta. Yana gaida su Ummi ya je ganin Haidar ya maƙale sai ya biyo shi, don dole ya taho da shi. Da ya iso bakin gate ya kira ya ce ta fito, Ta yi musu sai da safe ta fito. Ta yi farin cikin ganin Haidar, ta miƙa hannuwa za ta ɗauke shi, ya maƙale kafaɗa ya sake lafewa jikin kujera, don dole ma ta ƙyale shi. Ta buɗe baya ta shiga. Alamin bai ce komai ba, ya ja mota zuwa gida. Rashin yarda da ita da Haidar baya yi abun ba ƙaramin damunta yake ba, ta ɗauki laifinta, dole ya guje ta kamar yadda ta guje shi ranar da ya zo duniya. Zaune take ɗakinta ta yi tagumi, ya shigo ba tare da ta ji shigowarsa ba, sai ji ta yi ya cire tagumi ya ce, "Me ke damunki, my love?" Hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa ne suka zubo mata a lokacin, ta ce, "Haidar, ƙina da yake abun na damuna, yana damuna har a cikin zuciyata." Duk da ta bashi tausayi ya dake ya ce, "Ai zai ƙi ki tunda da kika guje shi. Bai san ke ce mahaifiyarsa ba, bai san daɗin uwa ba, banda Allah ya sa Farda na da zuciyar kirki da zai tashi cikin maraicin. Na san laifina ne, insha Allah da sauran lokacin da ya rage zan yi ƙoƙari na zame masa gata, uwa ta gari." Murmushi yayi ya ce, "It is too late. Haidar zan bar wa mami shi." Zubewa ta yi ƙasa ta kama ƙafar shi ta ce, "Dan Allah ka ji tausayina, kada ka raba ni da shi a karo na biyu. Wallahi na gane kuskure na." Tausayinta ne ya cika shi, ya ɗaga ta ya rungumo ta ya ce, "Daina kuka, zan bar miki shi." A jan zuciya ta saki ta ce, "I love you so much, mijina." "I love you more," ya faɗa. Haidar a wurin inna ya kwana a lokacin. Al'amin ya saka aka kawo ta tun rasuwar Farda ta koma gidan su Baffa da zama. Tun da safe Minal ta karɓo shi cikin lallashi da dabara ya yadda da ita. Ta yi mishi wanka, ta shirya shi, ta haɗa tea da bread ta bashi. Tana jin ƙaunar yaron nata na ratsa ta a cikin jinin jikinta. Al'amin na ganin su yana ta murmushi yana jin daɗi. Bayan ta idar da sallar la'asar ta yi shirin cikin danƙararriyar lace ɗinta, ɗinkin gown ya yi mata kyau sosai, powder da wet lips ta saka, wanda ya zauna daram a bakinta. Al'amin sai da ma ya shanye shi tas, ta koma ta saka wani ta yafe gele. Al'amin ya so hana ta sawa sai ya ga rashin dacewar hakan, amma ta sha mita akan ta kula da kanta, kada ma ta yi magana da kowane ɗa namiji, sai dai kan tafi shi da to da to. A ranta tana mamakin kishi irin haka, ya za a ce ko da namiji waye kar ta yi magana da shi, banda ma abun shi ina ita ina kula wani da igiyar auren shi a kanta. Ai hakan ma ba daidai ba ne a musulunci. Hall na event ɗin yayi kyau sosai, kowa ya zauna ana jiran shigowar amarya da ango. Bayan kamar minti da zamanta MC ya shiga sanarwa amarya da ango za su shigo. Hankalin kowa ya koma kansu za su shigo. Wanda ta gani a matsayin ango ya sa ta tunani zuciyarta tsinkewa, zuciyarta ta buga Khalil shine mijin Afara. Ta furta a fili, ta hakan ta kasance? Yaushe suka haɗu har suka fara soyayya? Ina saurayinta ɗin yake? Ina wanda take so? Ina yarinyar da kuma aka haɗa shi da ita ɗin? Kar dai dama sun daɗe suna soyayya ita suke cuta. Ko shi yasa ma ba su taɓa yarda na san shi shi za ta aura ba. Ta jefo wa kanta tambayoyi da bata da mai bata amsar su a lokacin. Wanda ita kuma a lokacin kuma kun sani ba sai an faɗa muku ba, irin wancan soyayya ɗin dole ne a jiki shi ƙawa za ta auri saurayina. Kanta ta ji na sarawa, ba kishi take ba, don tuni ta cire soyayyar Khalil a ranta. Tana jin zafi da raɗaɗin cin amanarta da suka yi ne. Ji take kamar ma ta tashi ta tafi. Ta dake da ta zauna. Daga can Afara ta hango ta, ta sakar mata murmushi, ta ɗauke kai kamar ma bata ganta ba. Afara jikinta yayi sanyi, dama ta san za yi haka muddin ta ga Khalil shine mijinta, shi yasa ta so ta faɗa mata ya hana. Bata san me dalilin shi ba, ji take kamar ta so ta faɗa wa Minal ɗin komai, ba damar tashi ido ya dawo kanta. Haka aka yi kamun nan bata da sukuni, daurewa kawai take. Ta yi ta raba ido ko za ta ga Antinusi ta ji daga gare ta, bata ganta ba. Bata samu zuwa ba, bata ji daɗi ba, bata bari aka tashi ba. Ta kira Al'amin ya zo ɗaukanta. Ya lura da yanayinta ya sauya, sai dai kan bai tambaye ta dalili ba. Ya san ma ba zai rasa nasaba da gidan Khalil shine angon Afara ba, da jin Khalil ko kuma da ganin Khalil shine angon Afara ba. Suna zaune a falo bayan ta watsa ruwa ta saka kayan abinci. Haidar ta shirya shi ta saka mishi kayan bacci shi ma. Okay, ta sa kayan bacci, ko da ke ma kayan abinci ne tunda abinci ake ci bayan an yi bacci. Ni ma amma dai ba kowa ke cin wannan abincin ba, bari na ci gaba da karatun littafi na kawai tunda shine a gabana. Haida ta shirya shi ta saka mishi kayan bacci ta kai shi wurin inna, ta yi mishi addu'a ta sumbace shi. Amana yanzu ta yi karanci. Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Me ya faru da zaki ce amana ta yi karanci? Wai a ce Afara Khalil za ta aura?
To me naki a ciki? Ko har yanzu san Khalil ɗin kike? Haba yayana, kai ma ka san ba son kowa, ba na son kowa sai kai. Kada Allah ya jarabce ni ma da son wani ma ina matar aure. Ya amsa da amin. Ina dai kawai dai mamaki ta ya ma suka haɗu ma har suka fara soyayya har ni ban sani ba. Afra fa ta gaya mun shi za ta aura ba fa. Sai yau fa kawai na je fa sai na kalle shi fa shi fa ta aura fa. Shine fa kawai abun yake bani mamaki. Sai ki tambaye ta ki ji, ya faɗa yana miƙewa. Mu je mu kwanta. Ya kama hannunta. A daren sai da ya tabbatar da ya kawar mata da duk wata damuwa, ya ƙara dumumuya ta a fagen ƙaunarsa, domin yadda ya kawar mata da wannan damuwa, wannan abincin suka ci sosai sosai sai da suka ƙoshi. Washe gari bayan sun yi breakfast kuma, wanda shi ana ci domin maganin yunwa ne, ya tafi ofis. Ya ce idan za ta je gidan biki direba ya kai ta. Ta amsa da to. Zamanta ta yi, ba ta da niyyar zuwa don ma ba ta ko son ganin Afra. Haidar na gefenta yana wasa, yaron ya fara sakin jiki da ita bakin gwargwado. Ganin shiru Minal bata zo ba, gashi an fara shirin tafiya walima, ta kira wayarta tana ganin tana ringing ta ki ɗauka. Kira biyar ta yi mata ba wanda ta yi picking a ciki. To duka duka da mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na uku. Anti, ina son zan je, bari dai in yi shiru dai, duka duka dai ba zan daɗe ba, zan dawo, ba zan daɗe ba.